Ba za ku kwana a gida ɗaya. Ba ka da wani amfani a wurinta illa ta ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka biya mata kuɗin makaranta. Da ƙarshe ta zo ta fanɗare maka. Me ya faru? Saboda a farko baka kulla alaƙata da Allah ba. Ina so iyaye su gane, duk wanda ya haifi ɗa bai yi ƙoƙari ya kulla alaƙar ɗansa da Allah ba, to ya tabbatar ɗansa nan sai ya betrayin ɗansa, sai ya zubar maka da mutunci, kuma sai ya zo ya maka abin da baka so. Zaman lafiyan ku, ku kulla 'ya'yanku da alaƙa da Ubangiji, ku kai su inda za su san Allah, ku nuna musu Allah shine abin bauta shi kaɗai. Da bin Allah nan ne za su bi ku. Idan kuka bar 'ya'yanku ba su alaƙa da addini, suka yi ta rayuwa ta 'yan duniya, suka yi ta rayuwa ta marasa addini, to za ku ga abin da ba kwa so, za ku ga ɓacin rai, za ku ga baƙin ciki, za ku ga damuwa. Da ƙarshe ma ɗan ya ga cewa me ma amfaninka, ka mutu ka bashi guri dan abin da ka tara ya cinye. A ƙasar nan fa aka yi uba ya zo ciwo ya kama shi, ya biya musu kuɗin jami'a, sun yi karatu a ƙasar waje, ya yi musu kaza, ya sama musu aiki, ya musu, ya musu, ya musu, gaba ɗaya rayuwar uban ta ƙare akan nema ne. Kamar yadda yau duk rayuwar mu ta ƙare akan me? Nema. Kana da ƙarancin shekarunka baka huta ba, ka zo shekarun hutun har yanzu baka huta ba, ‘'ya'yanka ba za su iya ɗauke maka nauyin wahalar nema ba. Mutum nawa ne yau ya kai shekaru ya ce, "Baba, ka huta, bari mu zo bil amana mu nemo maka abin da muke nema." Haka za ka yi ta musu hidima da wahala. Ciwo ya kama shi, ya je Saudi, Germany, bai warke ba, ya je India bai warke ba, ya tafi America bai warke ba, ya je asibiti a Dubai bai warke ba, ya je kaza, ya je duk ya gama yawo. Duk tafiyar da zai sai ya ɗauki wata cikin matansa. Miliyoyin kuɗi yake bunkarwa da daloli. Da ƙarshe 'ya'yan meeting suka yi, suka ce ya kamata a dattijon nan a dakatar da shi da tafiye-tafiyen nan da yake na neman lafiya, saboda zai zo ya kashe mana kuɗin nan kafin ya mutu. Wallahi abin da aka yi kenan. Aka yi meeting, aka kira shi, "Baba, tafiye tafiye ba za ka dogara ga Allah ba, ka yi haƙuri kai ma." Me abin da suke gani? Zai kashe musu kuɗin kafin ya mutu. Suka ja masa kunne. Me yasa? Saboda bai gina su akan addini ba. Da ya dora su akan hanyar Allah, ‘ya'yan za su zama masu tausayi, ba kuɗin su za su duba ba, ubuwa ɗin za su duba, ubantakan za su duba. To abin da ba mu gane ba kenan. Ba gata ba ne ka bar ɗanka yi abin da ya ga dama, ba gata ba ne ka bar ɗanka yi abokantaka da wanda ya ga dama. Shaidanu suna nan da yawa, shayatinul ins wal jin yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Akwai shaidanu na mutane, akwai shaidanu na aljanu. Ba mamaki ɗanka yi abokantaka da shaidani a cikin mutane. Shi zai ba shi umarni, shi zai ce yayi kaza ko ya bari. Da haka lallai sakacin da iyaye suke yi na rashin ƙulla alaƙar 'ya'yansu da addini, wallahi ba ƙaramin kuskure ba ne. Yanzu misali, irin wannan rayuwa da muke ta wannan gari mai albarka, garin Abuja, alhamdulillah, Allah ya sa muna ta haifan yaya ana tarawa. Ka tambaya dan Allah, yaron ka saurayi, wace makarantar islamiyya ka sa shi? Na biyu, wani masallaci ne da ake fintsi yadda baya shiga a wayarsa? Wa yake ɗaukar nauyinsa? Uban shi. To shi yasa za mu samu mushkila, mu tara, mu tara, su zo su baza, su zo su watsar da shi. Mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Lalle Annabi ya ce kullukum ra'in, dukkan ku masu kiwo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wallahi sai Allah ya tambaye ku akan kiwon da ya baku. Fal Imamu ra'in, shugaba Allah ya bashi kiwo, tun daga shugaban kasa shine number one, har zuwa kansila, har zuwa shugaban masallaci, shugaban masu shara, shugaban kasuwa, kai kan shugaban yan fashi da makami, sai an tambaye shi in dai shugaba ne. Duk wanda aka ɗora masa wani nauyi na shugabanci, wallahi sai ya tsaya gaban Allah. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Annabi ya ce ba wani ɗaya a cikin ku sai Allah ya yi magana da shi a kiyama, ko ɗan tafinta babu, ba mai fassara. To ballantana wanda yake shugaban mutane, sai an tambaye ka. Wal mar'a fi baiti zawjiha mas'ulatun an ra'iyatiha wa hiya mas'ula an ra'iyatiha. Matar aure, hajiya, Hajiya, sai an tambaye ki akan aurenki, sai an tambaye ki akan wannan gidan da kike buga mulki, kina abin da kika ga dama, ki dafa abin da ki dama, ki ci abin da ki dama, ki sarrafa kowa, ki sarrafa mai gida, ki sarrafa 'ya'yan gida. Wallahi sai Allah ya tambaye ki. Ki shirya wa Allah ranar da kika kwanta a kabari, wannan gidan naki sai Allah ya tambaye ki duk abin da kika bari aka yi na sabon Allah a gidanki. Wallahi, wallahi sai Allah ya tambaye ki. Warrajulu ra'in, na mutum abin tambaya ne a gidansa da iyalan shi, kai har hadimi, har yaron gida, har mai shara, har direba, har boyi-boyi, har ɗan aike, har mai bawa fulawa ruwa, har mai goge gilashi, har mai kowaye. Wallahi sai Allah ya tambaye shi akan abin da aka dora mashi. Annabi ya ce ku saurara, fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane ɗayan ku mai kiwo ne, kuma sai an tambaye shi akan kiwon da aka dora mai. Kamfaninka ba kai ne shugaba ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka ya ka gudanar da kamfanin. Kana samun kuɗi, kana sarrafawa, ka kyautata ma'aikata, ka sauke musu nauyi, ko kawai kana maltreating ɗinsu ne, kana danne musu haƙƙi, kana cutar da su, kana zaluntar su, kana shiga haƙƙinsu, ka kori ma'aikaci bai cancanta ka kore shi ba, kana rubda ciki akan dukiyar mutane, ka samu dama, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Liman a masallaci wallahi shi ma ba za a ƙyale shi ba. Liman ai shi ma shugaba ne, sai an tambaye shi akan nauyin da Allah ya ɗora masa, amana. Yau akwai amana da ta wuce ta limanci? Sallar mutane gaba ɗaya tana gadon bayan ka, kowa ya yi alwala ya ce yana bin ka. Idan mun zo sallah fa gaba ɗaya sallar mu tana bayan liman, sai liman ya je ba daidai ba, ai ya shiga uku. In ya barna shi a karan kansa ta shafe shi, mu kuma da muka zo muka yi sallah Allah ya kuɓutar da mu. To ashe wajibi ne liman ya zama mutumin kirki, ya zama salihi, ya zama na gwarai, ya zama mai tsoron Allah, ya zama mai takwa. Kaga sallah yake mutane, kaga limanci yake mutane, amma wallahi Allah bai ƙyale shi ba. Da haka mu tuna kuma mu kula, akwai babban tsayuwa a gaban mu ranar tashin alkiyama. Rayuwar duniyar nan jama'a wallahi mafarki ce. Ka san mafarki? Ka san mafarki ko? Mafarki shine ka kwanta kai ta takhayyulat, ka je kaza, ka yi kaza, ka je kaza, ka yi kaza. Na rantse maka da Allah, duk ranar da ka mutu aka kwantar da kai a kabari ka farka, lokacin za gane kamar mafarki kai. Sai ka ce, wai ina kake? Haka yanzu a riwaya, ka duba ka ga ƙasa, ka duba gefe ka ganka a rami kai kai kadai. Manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu a cikin ku yana ana binne shi, Allah zai ce da mala'ika idan mai da ransa, yadda kake da rai a duniyar nan haka za a dawo maka da shi a cikin wannan kabarin. Ka kwatanta irin rayuwar da za ka yi a cikin wannan rami. Yanzu nan masallaci muke zo, duk an kunna mana fanka da AC. Ka duba ramin kabarin nan, wallahi bai kai teburin nan ba, wallahi kabari bai kai teburin nan ba. A matsayi yake iya faɗin nan ɗinka ɓangare ɗaya haka za a sama, kuma kana kwance a hannunka na dama, ko juyi ba za ka yi ba, shekara 1000 watakila a haka. Ka tuna kai ɗan uwana, tun da Allah ya duniya ake mutuwa, kuma duk wanda ya mutu a kabari yake sa shi. Wai waɗannan mutane da suka mutu, wai wani laifi Allah suka yi wa Allah ya ajiye su wannan shekarun? Kai ka san shekara nawa za ka yi a cikin ƙasa? Ka manta? Wannan rayuwar gajeriya ce. Shi yasa Allah ya ce mata, me mata? Short life, short, very very short. Gajeriyar rayuwa ce. Ba za ka san gajeriya ba ne sai ranar da mala'ikan mutuwa ya zo maka, za ka ce har an gama, har rayuwar ta ƙare. To ka tuna wannan rayuwar, ba fanka, ba wutar lantarki, ba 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 ba. Wallahi haka kabarin yake. Za a zo a zaunar da kai. Annabi ya ce kowane ɗayanku idan ya mutu za a dawo masa da ransa, hatta innahu la yasma'a qar'a ni'alihim Yana jin ƙaran takalman waɗanda suka binne shi suka juya. Wanda suka binne ka suka juya ɗin nan, yaf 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 taka wanda suke, kana jin ƙaran takalman su. Za a tashe ka a ce, man rabbuk, waye Ubangijinka? Wa yake ma tambaya? Mala'ika. A ranar za ka ga mala'ika. Damar ran da za ka mutu ma za ka ga mala'ika. Yawma yarawna mala'ika la bushra yawma idhin lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura. In ka ga mala'ika, kai ido biyu da mala'ika, ka tabbatar mutuwa ta zo ma. Kafin ka mutu za ka haɗu da mala'ika. Ba wanda zai mutu face sai ya ido biyu da mala'ikan mutuwa. In dai ka gan shi, kai ne khalas. Annabi Musa ya yi ido biyu da shi, yana kallonsa ya ce mala'ikan mutuwa, ya ce ya zabge shi da mari. Ƙwarai ku, hadisin Bukhari. Ce kamare ni, me yasa? Ya ce ba na son mutuwa. Mala'ika ya koma wurin Allah ya ce, ya Ubangiji, ka turo ni wajen bawan da baya so ya mutu. Malam, ka ga harkar ma annabin Allah kenan. Allah ya ce ka je ka gaya masa shekara nawa yake so a duniya za mu bashi. Ba dai duniya ba ce? Ya dawo wurin Annabi Musa ya ce da shi, Allah ya ce a gaya ma duk shekarun da kake so za a baka. Ka sa hannunka a bayan tinkiya ko rago, iya gashin tinkiya ko rago, ka cika hannunka, kowane gashi ɗaya an baka shekara 100. Ka buga lissafi. Annabi Musa ya ce lallai. Ya ce to bayan sun kare ko me zai faru? Mala'ika ya ce zan sake dawowa ne in ɗauke ka. Ya ce to yanzu ma bismillah. Wannan shine tarihin mutuwar Annabi Musa. Ya ɗauke shi. Lokacin da mala'ika ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ji aka yi yana cewa fil rafiqil a'la, fil rafiqil a'la ma annabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. Ya Allah, ka hada ni da abokanan zama madaukaka na ƙwarai, tare da annabawa da siddiqai da salihai da shahidai. Haka aka yi. To ƙarshen rayuwa shine za a ɗauke ran, za a binne ka, za a tambaye ka Ubangijinka, za a tambaye ka addininka. Malam, ka ji ko? Ka ga abin da na gaya maka? Wannan addinin da kake wasa da shi, wallahi sai an tambaye ka a kabari. Yanzu dan girman Allah, mutumin da yake da sauran hankali a kwakwalwarsa, ya kamata ya bari ya rayu ba addini? Ya kamata mutum ya rayu a gidansa bai sa addini ba? Ya kamata mutum ya rayu a ofishinsa ba addini? Ya kamata ya rayu a kasuwancinsa ba addini? A siyasarsa ba addini? A mu'amalarsa ba addini? Wanda sai an tambaye ka wannan addinin, wa ma dinuka? Ya kamata ka rayu baka san Allah ba, baka damu da Allah ba? To tambayar farko da za a tambaye ka, man rabbuk, waye Ubangijinka? Malamai suka ce wannan tambayar wallahi ba ta amsuwa da ƙarya. Duk wanda bai yadda Allah shine ubangijinsa ba, wallahi bai sai ba da wannan amsa ba. Wa ma dinuk? Suka ce duk wanda baya addini kuma, wallahi idan an tambaye shi me addinin ka, wallahi bai isa ya ce addinin Musulunci bane, saboda ai da ka rayu baka Musuluncin. Malam, akwai musulmin da riga ne wallahi Islam din a tattare da su. A gidajensu ba addini, ba bambancin gidajensu da na kafirai. A mu'amalarsu ba addini, ba a musu magana addini. Sun samu dama su miƙe kafa a duniya, suna abin da suka ga dama. In ka musu magana addini, kai ba ƙauye ne, kai ba ka waye ba. To za a tambaye ka akan wannan addinin. Ina wanda suke ɗaukan addini ƙauyanci ne? Ina wanda suke ɗaukan addini takhalluf ne? Suna ɗaukan addini ci baya ne, takhalluf wa raja'iyya, komawa baya ne. To sai an tambaye ka me addinin ka a cikin kabarinka, wa ma dinuk? Tambaya ta uku, wan nabiyuk, waye annabinka? Wannan annabin da baka damu da sunnarsa ba, ba abin da kake yi a shari'a kana tantama me annabi ya ce kai. Kana rayuwarka yadda kaga dama, rayuwa ta ibahiyya bahta, halal komai, duk abin da ya zo kawai zaka buga shi ne kawai. Baka yadda annabi shine masinjan ka ba, baka san shine masinjan Allah zuwa gare ka ba, baka tuntubansa a cikin mu'amalolinka. To sai an tambaye ka waye addinin, waye annabinka. Kuma za a sake ma tambaya, me za ka ce akan wannan mutumin da Allah ya turo muku, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Wannan mumini zai ba da ansa gaba ɗaya cikakkiya. To.
Shi yasa aka ce mutane ku zo ku yi addini, ku yi imani, ku yi musulunci. Alal aƙalli ka kuɓuta daga wannan tambayoyi, ka ba da ansa. Malam, ina son gaya maka wani abu guda. Duk wanda zai shiga aljanna, tun daga kabarinsa yake gane hasken zai shiga aljanna ko wuta zai shiga. Kuma ana gane wannan tun ranar farko da ka mutu. Tambayar kabari, ran da ka mutu ko kwana ba za ka yi ba, kai ko awa ɗaya a kabari ba za ka yi ba. Allah ya tanadi ma'aikata da za su yi masa aikin nan. Da haka idan ka ba da ansa, manzo Allah ya ce Allah zai sa mala'iku su buɗe maka ƙofar wuta daidai da kafar allura. Haka aka ce, sai ka firgita, kaga tana cin kanta da kanta, tana lafa, tana ruruwa. Dan adam zai firgita ya tsorita. Mala'iku za su ce ka zauna, ka zauna, ka zauna. Da baka ba da wannan amsoshi ba, da nan za ka shiga wallahi. Sai a ce nam salihan, aka yi zo a hadisin, kwanta kai bacci mai daɗi da kwanciyar hankali. Sai a ta kawo maka baki da kayan alatu. Malam, ka duba matsin kabari. Hadisi ya ce idan mutum mumini ne na ƙwarai ya ci sa'ar amsa tambaya a kabari, za a buɗe masa wannan kabarin maddal basar, iya ganinsa, iya ƙarshen idonka, iya faɗin kabarin kamalan. Za ka fantama rayuwa mai daɗi saboda me? Ka takura kanka a nan duniya, ka bi Allah, baka bi ashahawat ba, baka bi ra'ayi ba, baka bi son zuciya ba. Ka duba matsatsen kabarin nan, amma Allah zai canja maka rayuwa, ya buɗa maka. To daga nan ka fara samun busharat kenan. Ya zo a hadisi, mumini a aljanna malam, a cikin kabari kai zai ce, ya Allah, ina so a ban dama na yi sallah, sallah, sallah. Yau wanda muke wasa da ita, wani in ya fita sai dai ya haɗa biyar ɗin gaba ɗaya wuri guda ya dunkule su. Wani wallahi takardar ofishi ba ta bari ya yi sallah. Mitin, musulmi baya iya tsayawa da mitin ya je sallah, ba zai iya tsayawa ba. Kana kallo, yau kayi haka, jibi kayi haka, gata kayi haka, ka shekara kaza a ma'aikatar ka, kullum baka respecting sallah. Allah yana kallon ka. Lokacin da kake neman aikin nan, kana ta ɗauka a masallaci a taimake ka ka samu aiki, ka samu aiki, ka zama babba, ka ce ai sallah ba za ka iya ba. Kuma babu dokar da ta hana kana mitin ka tsaya kai sallah, babu wannan dokar. Kuna jin tsoron abin da babu shi. Takhafuna al-adam, takhafuna al-ma'dum. Kuna jin tsoron abin da babu shi. Kana jin tsoron dodo, kana jin tsoron shirme. Ah, to wa kake jin tsoro? Waye zai ma magana dan kana mitin ka tsaya kai sallah? Waye zai ma magana? Babu. Amma ba za ka iya yi ba. To za ka gane kuskurenka ranar da ka kwanta a cikin kabari. Idan mutum bai ba da ansan nan ba, annabi ya ce amma ar-rajul idan kana fasikan aw kafiran, idan mutum zan fasiki ko kafiri, wallahi malam, idan an ce man rabu, sai ya ce ha, ka ji wannan ha ha ihu. Wa ma dinuk? Sai ce ha. Wa man nabiyuk? Ha. Wa ma za taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Ha. Mala'iku su ce muna tambayin kana ha ha, la daraita wala talaita, baka sani ba kuma baka karanta ba, baka sani ba kuma baka karanta ba. Kai ba an ce ka je masallaci ka ji karatu ba, ba an ce ka kunna ka saurari ilimi ba. Baka da ilimi kuma baka nema ba. In baka da kuɗi ba kana neman kuɗi ba. In baka da lafiya ba kana neman lafiya ba. In baka da aminci ba kana neman aminci ba. Me yasa baka da ilimin addini ba za ka nemi ilimi ba? Me yasa kake kyamar addini? Me yasa kake kyamar musulunci? Kana musulmi kana kyamar shari'a, kana musulmi kana kyamar ka bi Allah. La daraita wala talaita. Manzo Allah ya ce sai su take shi da gudumar wuta a nan tsakanin kunnensa, kasan kunnen shi nan gurin. Zai yi karar da da dan adam yana raye duk kowa ji sai ya mutu, mutum da aljan. Haka za su yi ta dukansa, sai ya buɗe mai gidan aljanna, sai ya hango yiwu zai tafi, suka ce zauna, ba inda za ka je, da ka iya ba da amsa da can ne gidanka. Zai zubar da hawaye, ya kuka, ya ihu. Sai kuma a buɗe mai gidan wuta, sai ya tsorata zai gudu, a ce to nan ne makomanka, komai shekarun da za ka yi in an gama an yi hisabi can za ka tafi. Shine na muku justifying cewa duk mutumin da ya mutu a cikin kabari yana iya gane aljanna zai tafi ko wuta zai tafi. Ya zo a hadisi sahihi, manzo Allah ce sai a turo masa abokanan hira. Kaga sallar da kake malam, Karatun Qur'an da kake, sadakar da kake, taimakon wancan da kake, agajin da kake, abin da kake bayarwa, kira'ar da kake, zaman masallaci da kake, istighfarin da kake, su ne za su zama abokanan hiranka a cikin kabari. Ɗazu na ce maka baka san shekara dubu nawa za ka yi a kabari ba ko? To waɗannan su ne abokanan hira da za su ɗauke maka kewa kai ta rayuwarka a cikin kabari, kamar ba a kabari kake ba. Kawai sai kaga wasu mutane ko wani irin halitta mai ban sha'awa suna ɗauke ma kewa. Sai ka ce, "Wannan fa su waye?" Sai su ce, "Ai mu ne sallolin nafilanka da kake yi." Wata rana sai a kawo maka wani simfin na abun ɗauke kewa, sai ka ce, "Wannan fa su waye?" Sai su ce maka, "Ai wannan mu ne sallar tarawihin ka yi." Wata rana sai a ga wani nau'in simfi kala kala, sai ce, "Wannan su waye?" Sai a ce, "Ai wannan mu ne sadakar da kai ta bayarwa a duniya." Ma'ana sadaka sai Allah juya da ita ta zama abokin hira gare ka. Ai wannan mu ne zaman masallacin da kake bayan asuba. Ai wannan mu ne zaman masallacin da kake na sauraron wa'azi. Malam, addinin Musulunci, malam, ba a aikin banza. Duk abin da mutum musulmi ya, wallahi sai Allah ya biya shi. To haka kuma ɗaya ɓangaren, duk wanda bai aikin ƙwarai ba, to yana cikin kabari bayan azaba da dukan mala'iku, to zai ta ganin abun tsoro. Baka ji an faɗa ba a cikin hadisi? Zai ga macizai, zai ga kunami, zai ga abun firgici, sai ya tsorata, ya yi ihu. Sai su ce, "Mu ne zinanka, zinace zinacenka da kai nan mu ne." Zai ga maciji, manzo Allah ya ce akwai maciji mai sanko baki mai katon kai da zai zo yana saranka. Ko a duniya ne kaga maciji kana tsoro ai, to ballantana a kabari kaga maciji zai faskare ka kaf, sai ce, "Ana maluka, ana kanzuka, ni ne kudinka, ni ne dukiyarka. Kudin nan da ka tara baka ba da zakka, ka yi kuɗi amma baka cire zakka." Kaf sai ya sare ka. Saran macijin kabari ba irin saran macijin duniya ba ne. Duk masifar da ta same ka ko ka aikata da fasadi, wallahi sai ka gan shi a kabari kafin ka je ka amsa hisabi. Da ƙarshe, in wani musulmi, duk abin da za mu yi, mu mai da addini shine priority din mu. Musulunci ya zama shine addininmu na gaba. Duk wanda ya watsar da musulunci, bai ɗauke shi abin yi ba, to ina jiya masa tsoron ranar da zai zo ya yi da na sani. Iyaye, ku riƙe 'ya'yanku, ku kula da 'ya'yanku, ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Rashin tarbiyyar 'ya'ya, masifar da yake jawowa ta isa. Wato da idan ka haife shi, malam, baka ɗora shi akan shari'a ba, baka ɗora shi akan addini ba, shi matsalarsa har bayan ka mutu kana kabari shekara 100, wallahi duk yadda ya sai an aika maka kabarinka. Shine matsalar ɗa. Haka kuma idan ka ɗaura ɗanka, aw rajulun salihun yad'u lahu, ɗan salihi na ƙwarai yana masa addu'a. Idan ka ɗaura ɗanka akan hanyar Allah, shi kuma in Allah ya sa da duk abin da zai yi kana da kamasho. Idan ɗanka ya je masallaci, malam, kana da lada. To me damuwarka dan ka sa ɗanka ya je ya sallah? Idan ɗanka ya buɗe Ƙur'ani ya karanta fa, kana da lada. Idan ɗanka ya gina masallaci fa, kana da lada. Yanzu wa'azin nan da nake, malam, ubana yana kabari, wallahi ana kai masa ladan, saboda me? Ya taimake ni, ya mun tarbiya, bai aikin banza ba. To me yasa iyaye suke gudun cewa yayan tarbiya ta islamiyya? Malam, akwai riba irin ka ɗora ɗanka akan addini? Kuma akwai cin karo akan mutum ya yi addini, ya yi ilimin addini, ya zama yana da commitment na addini akan rayuwar duniya? Me a ciki? To ya za mu wayi gari a sa mana ƙin addinin mu? Muna rayuwa irin ta rashin addini, rayuwar Turawa, ba Allah, kazantar ta isa, fasadi. Mun zama mufsiduna fil ard, muna barna a bayan ƙasa, ba ma islahi. Da haka ya ku yan uwana musulmi, a takaicen takaicewa a nan zan dakata, saboda daman ziyara ce kawai na kawo wannan masallaci mai albarka, kuma ba ni kaɗai ba ne, ga dan uwa Sheikh Abdullah, shi ma zai zo ya fafata insha Allah. Shi kamar yadda na muku bayani, yana wa'azi ne da harshen Turanci a duk inda yake. Yanzu ne dai muke ta ƙoƙarin koya masa Hausa, amma ya ƙi koya. Su muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Kuma Sheikh, ban sani ba, tuqaddimuhu insha Allah. Jazakallahu khairan.
To, جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم، أثابكم الله وكتب أجركم وشكر سعيكم